To jama'a masu kallon ma daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau, shirin da ke ba 'yan siyasa dama domin tattauna da su wato a abin shafi siyasa da kuma tsaro, tattalin arziki da dai sauransu, inda mukan gayyato masana daban-daban da suka haɗa da masana harkokin tsaro, tattalin arziki, 'yan siyasa da dai sauransu domin tattaunawa da su. Shirin yakan bankaɗo su muhimman batutuwa da suka shafi tsaro, tattalin arziki da dai sauransu. Idan lokaci ya samu, mukan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar demokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, suna na Abdul Fatah Sannan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda yau za mu tattauna kan wasu muhimman batutuwa da suke faruwa a nan gida Najeriya. Kafin mu tsunduma cikin shirin, bari mu je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin sai da sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kamar yadda na bayyana muku cewa a yau za mu tattauna wasu muhimman batutuwa ne wanda suka shafi siyasar Najeriya. Idan lokaci ya samu, za mu tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar dimokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Musamman za mu kalli nasarar shi tsohon shugaban ƙasa kuma shugaban ƙasa mai jiran gado, wato Donald Trump, da irin nasarar da ya samu da kuma irin wato a kalamai da yake ta yawan furtawa da dai sauransu, inda a yanzu haka har ma an sanya ranar da shi shugaban ƙasa wato Joe Biden zai gana da shi shugaban ƙasa mai jiran gado, wato a shi Donald Trump, da dai sauransu. Za mu kalli a batun wato bullowan su waɗannan a wata sabuwar ƙungiya da ta zo ta take ta kashe-kashe mutane a wasu abubuwa da wanda ƙungiyar ta kama da ita ma ƙungiyar Boko Haram, wanda Lukara da dai makamantansu. Sannan kuma za mu duba mu ga wato a siyasa da yadda ake ta mai da martani tsakanin juna, tsakanin ita fadar shugaban kasa tare da ɗan takarar jam'iyyar shugaban kasa a jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar. Mu ga cewar me yake faruwa, me yake wakana, me za a yi, me kuma za a yi. Duk dai mun dai ji ana cewa ita fadar shugaban kasa ta koma ta ce wannan wato shi Atiku Abubakar yana jin haushi ne, wai kyashi yake wa shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na cewa ya ji mana ta neman wato mulki, Allah bai bashi ba, don haka wannan yake yin kyashi ma shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Hakanan kuma za mu duba wasu batutuwa kuma da suke ta kan faruwa zuwa yanzu, musamman ma za mu leƙa mu ga me ke faruwa, me ke gudana a majalisar ƙasa da dai sauransu, duk a cikin shirin namu na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. Za mu kalli cewar 'yan ta'adda sun lalata wutar lantarki a nan birnin tarayya Abuja. Akwai kuma akwai labarin da ke cewa rikicin cikin gida jam'iyyar NNPP na ƙara ɗaukar zafi. Tsagin NNPP ya caccaki Kwankwaso bayan ya gana da gwamnan jihar Abia, ya bayyana cewa har yanzu jagoran na Kwankwasiya wato korarre ne a cikin jam'iyyar nasu na NNPP. Haka nan kuma akwai labarin da yake cewa hauhawar farashin man fetur a jihar Kano ya tilasta mazauna garin sauya hanyar sufuri. Mazauna Kano dai sun koma amfani da kekuna da kuma baburan lantarki da kuma wato tafiya a ƙasa da makamantansu. Hakanan za mu ga cewar 'yan ta'adda sun ji ba daɗi a hannun jami'an tsaro. Hakanan kuma za mu cewa Kawu Sumaila ya magantu kan rigimar siyasar Kano. Sanata Sumaila ya ce Kano ba ta 'yan Kwankwasiya ba ce kaɗai. To kun deji a rigimar siyasa dai tana nan tana ta dambaruwa a jihar ta Kano. A yau bakon namu shine Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, shine wanda za mu tattauna da shi a cikin shirin namu na yau, wanda kun san a satin da ya gabata ma shine bakon da muka yi zai wannan ɗinsa, so Allah da yi bai yi ba. Masu kallon mu, shirin na siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. Za mu dan je wata rabin lokaci wanda za mu je mu saka wato a wato shirin ra'ayi daga titi, batun na maganan wato a tallafi na karatu na yi wa ɗalibai. Za mu ga irin matsalolin da ake fuskanta, wanda har yanzu wasu ɗaliban sun ce su fa ba su ga wannan kuɗi, wasu kuma tuni suka yi ta washe baki na cewar kuɗinsu sun sauka a cikin wannan ɗinsu. Bari mu je ga wato a injiniyoyinmu su sada mu da wannan shiri ɗin alabashi da muka da kuma shirin sai muka sai mu ce a dakace mu.
Jama'a masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na ra'ayoyin jama'a daga titi. Shirin ra'ayoyin jama'a shiri ne da kan zo muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. A cikin shirin zamu na kawo muku maudu'ai daban-daban, wanda daga bisani muke kawo muku kuma ra'ayoyin jama'a daban-daban a daidai wannan lokaci. Sunana Aliyu Muhammad Jarida, wanda zai jagoranci shirin a daidai wannan lokaci. Ku biyo ni domin jin ra'ayoyin jama'a akan maudu'in da muke da shi a wannan rana.
Sunana Sa'adu Lima. Tsarin da gwamnati ta fitar na game da tsarin loan menene education ko me yana da kyau. Amma abun da muke son gwamnati ta gane, kada a zo a sa tribalism. Saboda in ka duba ɓangarancin arewa da kudu, akwai bambancin education, waɗanda suke da high institution fiye da arewa. Ka a sa kabilanci. Shugabannin wannan abun su kiyaye, su tabbatar da su yi wannan abun tsakani da Allah. Don ni ina leƙan cewa abun zai iya zama akwai kabilanci da tribalism, saboda wani ɓangare ya fi wani ɓangare, wancan ɓangare sai su zama beneficiary fiye da other ɓangare.
Sunana Alhaji Abba Bature. Ai wannan tsarin ya yi daidai, saboda almabozaranci ne. Addinan da muke da shi a ƙasar nan duka sun ƙalubalanci wannan tsarin, sun hana. Kuma excesses ne wannan, yana haifar da almundahana. Almundahana saboda duk mutumin da ya san gumin dukiya da yake samu, Ba zai fito ya almubazzaranci da shi haka ba. Dan kuma in aka jimre, za ka tarar mutane suna barin layi saboda su samu dukiya su je su ƙayata wajen irin wannan bikin almubazzaranci din. Saboda haka wannan tsarin ya yi daidai, ya yi daidai. Ai in hukunci ya yi tsauri, yana sa mutane su raja'a, yana sa mutane su shiga hankalinsu ai. Yanzu alal misal, kamar ga mu musulmai, akwai su rajamu da sauransu. Ai saboda tsaurin hukuncin zai yi wuya ma ka ga mutum ya yi wannan abin.
Sunana Adamu Muhammad. A gaskiya kamar ɗan wata ɗayan da ya wuce na ji labarin an ce za a tallafa wa waɗanda suke karatu, waɗanda ba su da ƙarfin ci gaba da karatu bayan sun gama makaranta na mataki na biyu, wato secondary school. Aka ce za a ba su tallafi yadda za su ci gaba da karatunsu. In ya so daga bayan sun gama za a riƙe su a yadda sai sun maida wannan kuɗi ɗin. So yadda na ji wannan labarin, ni a gaskiya na yi murna da shi. Kuma ga yadda gwamnati ta tsara, ta nuna cewa dukkan rashin ƙarfin mutum zai iya yin karatu matuka idan yana da niyya. Sa'an nan kuma rashin gata ba zai sa yaro ya zamanto bai yi karatu ba, tunda gwamnati ta ɗauki hanyar da za ta tallafa masa. Daga ciki ɗin lalle mun ji an ce akwai ka'idodi na yin wannan tallafi ɗin, na wannan bada bashi. Aka ce mutum zai kawo guarantornsa wadda yake samun akalla naira 500,000 a shekara. To idan ka dubi wannan guarantor da aka ce za a kawo wadda zai samu 500,000, so idan ka dubi wannan 500,000 ɗin, kuɗi ne wanda bai kai ya kawo ba, wadda mai ƙaramin ƙarfi zai iya samun sama da naira 500,000 a shekara, wanda ma ba sai ya je ya kawo wani babban mutum wadda an ce wadda ya shahara a wuri ba. Ko da mai ƙaramin sana'a da ya kawo a kusa da shi, za a iya samun wannan da yake generating naira 500,000. Kaga an kawo shi a cikin hanya mafi sauƙi. Kaddara da a ce gwamnati ta ce sai an kawo wadda yake da misalin naira, yake samun misalin naira miliyan 50 a shekara, ko kuma wadda yake samun miliyan 30 a shekara ko 20. To a gaskiya kan ka je ka ɗauko wannan mutumin da yake samun miliyan 20 ko 30 a shekara, wani abu ne wadda zai ba da wahala sosai. Domin shi irin wannan mutane idan ka je ka tinkare su, kafin su baka haɗin kai zai zama da wuya. Amma tun da aka dawo da shi zuwa naira 500,000, wannan ba wani abu ba ne. Idan ka raba naira 500,000, ka raba shi a cikin shekara kwana 664, sai ka gani a yini ba wani kuɗi ne na kirki ba. Wanda ke samun ƙasa da naira 1,000 ma zai iya zamantowa mutum guarantor. So wannan gaskiya mun yi murna da shi sosai, kuma wayanda suka yi initiative na wannan program ɗin gaskiya sun yi tunani mai kyau, sun yi tunani sosai, kuma sun ɗauki hanya wadda mai ƙaramin ƙarfi zai iya amfana. Muna roƙon Allah kuma ya sa ita kuma gwamnati ta cika alkawari. Idan suka kawo wayanda za su zamanto masu guarantor, gwamnati kuma ta cika alkawari ta ba su wannan kuɗaɗe. A gaskiya mun yi murna da wannan initiative ɗin, ya yi kyau sosai. Wannan ba laifi ba ne, ƙasashe da yawa suna irin wannan ɗin. Ba mu ne muka soma a Najeriya ba, ƙasashe da yawa suna iya ɗauka ɗawainiyan mutum ya je ya yi karatu, a bayan ya gama a zo a yi retaining nasa ya yi aiki pending kuɗaɗen da aka kashe a kansa. Wannan ba wani matsala ba ne, don mun san gwamnati abu ne wadda gwamnati tana da adalci. Ba za yiwu ka zo ka yi aiki ka tashi a ƙarshen wata hannu empty ba. Watakila za a dubi wani ɗan percentage wanda za a baka a ƙarshen wata wadda za ka ɗan sayi sabulu da kuma ɗan kuɗin motan da za ka je wurin aiki. Sa'an nan kafin nan kuma ita kuma ta dubi abun da za ta zabtare na wanda za ta maye wancan gurbi. Wannan ba wani matsala ba ne, wannan ba wani matsala ba ne.
To a ƙarshe me za ka kowa da kowa?
To.
Da talaka da mai ƙarfi.
To gaskiya wannan shine dama babban matsalan da muke samu. Za a iya tsara abu, amma a tafar da shi sai a samu matsaloli wadda abun sai wasu su je su riƙe shi su ya su. Amma idan gwamnati ta bi yadda ya dace, aka shiga karkara da jihohi, a tabbatar da cewa wannan abun 'ya'yan talakawa ne wayanda ba su da iko za su samu wannan abun. Gwamnati ta sa ido sosai, musamman ma wurin tura wakilanta zuwa karkara, domin shi mutanen karkara su ne suka fi wahala a rashin karatu, kuma wannan rashin karatu din shi yake wahalatar da ƙasar nan. Domin shi ita ilimi a koda yaushe idan yaro ya yi ilimi to ba zai lalace ba. Ilimi mabuɗin rayuwar duniya ne, in Allah ya yarda zai iya zama da kansa da kansa har ma ya taimaki wani.
Sunana Ibrahim Mala Ibrahim, ni ma'aikatan Federal Ministry of Education. Ina aiki a Federal Science and Technical College Lassa, Borno State. Eh to, ni ra'ayina akan wannan al'amarin yake ya zamanto doka ne. Jama'a su gane cewa duk abin da gwamnati ta tsara kuma ta mai da shi doka ya kamata a bi. Da yake constitution ya kawo wasu abubuwa wanda gwamnati ba ta so, kuma ta yi maganganu da yawa kan wannan abun. Amma a zamanto ko da an kama mutumin, a ɗan sososo ma mutumin, kada zamanto wani abu ne wanda zai kai wani damuwa sosai. A kirawo mutumin, a bayyana mar abin da yake yin baya da kyau, akan kare ya sake wannan abin da yake yi. Kamar ma a wajajen biki za ga mutane suna zubar da kuɗi, kuma wannan kuɗin, ku duba yanayin kasan mu din yanzu, irin wahalar da mutane suke sha, amma wani kuma sai ya mamaye kuɗi kamar cewa shi kaɗai ne yake tare da wannan kuɗin, sai diba yana zubarwa haka kawai. Kuma ba wai ya ɗauka wannan kuɗi ya ba ma jama'a su ɗan amfana da shi ba, ko ya ɗan buɗe wani kamfani ko industry da sauransu saboda jama'a su yi amfani da wannan kuɗin ba. Sai ga yana cikin wajen biki, sai ga ya fitar da wannan kuɗaɗen yana ta zubarwa anyhow. Kuma actually gwamnati ta ba da doka akan wannan issues din, ba yau ba, ba jiya ba. Sun faɗa akan cewa wannan abun ba ta so, ta haramta. Saboda haka bai kamata mutane su yi wannan abun ba. Eh to, ni a yadda zan gaya maka wannan ra'ayina dai, a sa shi kurkuku zuwa wata 6 din bai cancantu ba. Yanzu wanto mutumi ne wani yana da ɗan sana'ansa, in ya fita da safe da yamma yana ɗan samu abu tukunna. Wannan abun da yake sosai ne, wasu ba wai don a cikin hankalinsu ba ne sukan zubar da kuɗi a kasa ko wajajen biki ko haka kawai in za su wuce sai su bar ma mutane kuɗi haka. To yana da kyau irin wannan ya faru da mutum, a yi belin nashi da 50,000, ya je nemi 50,000 ya ba hukuma, sai a bar shi ya tafi, kuma ya yi mar gargaɗi. Shi ya fi cancanta akan a sa mutum a kurkuku har zuwa wata 6. Bai cancantu hakan ba. To a cikin wata 6 baya da sana'a, yana da iyali, yana da yara, shi bare je nemi ya ciyar da yaransa ba ko wasu iyayensa.
To jama'a, kun dai ji yadda tattaunawar tamu ta kasance da mutane daban-daban daga wajaje daban-daban akan ra'ayoyi daban-daban daga kuma maudu'ai daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Kaftan Hausa TV daga nan babban birnin tarayya Abuja. Za mu ci gaba da kawo muku maudu'ai daban-daban akan abin da ya shafi ra'ayoyin jama'a daga titi.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yawan da ke za mu kai tsaye daga dangin talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A cikin wani labarin kuwa za mu ga cewa tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello, matasa sun shawarce shi da kuma ba shi shawari dangane da dambarwar da yake faruwa tsakaninsa da ya wato hukumar yaƙi da yau da zargin ƙasa wato EFCC. Hakan za ku ji cewa mazauna jihar Kano sun wato haƙura da wato babura, inda suka haƙura da batun maganan tsadar man fetur, suka rungumi abin da suke ganin cewar zai kawo musu mafita. A nan kuwa birnin tarayya Abuja za ku ji cewa sun shiga cikin wato tsananin duhu, inda wato aka 'yan ta'adda suka lalata turakokin wuta. Ina haka na kuma za ku ga cewa an sake gabatar da wato buƙatar maido da tallafin man fetur ga shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda tuni shugaban ƙasa baya Najeriya, yana can ƙasar Saudiya inda yake halartar wato a taron ƙungiyar wato shugabannin duniya da musulmai Da kuma tattauna wato rikici tsakanin wato wanda ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, musamman tsakanin Isra'ila da kuma wato Lebanon da kuma wasu sassa dai na wato Gabas ta Tsakiya din. Haka nan kuma akwai labarin da ke cewa matasan APC sun ba tsohon gwamna shawara kan takaddamar da EFCC. A Amnesty International ta caccaki gwamna bisa zargin jikkata wato 'yar gwagwarmaya. Haka nan kuma akwai labarin da yake cewa rikicin cikin gida, jami'ar NPP ta sake taso Kwankwaso a gaba, inda ake ta wato abubuwa da sun damalmale. To kun dai ji. Akwai kuma wani dan majalisa da ya fito daga jihar Kano, shi kuma ya goyi bayan wato kudirin shugaban kasa na batun maganan haraji da dai sauransu. Duk waɗannan batutuwa da za mu tattauna idan baƙonmu ya samu ƙarasowa. Amma idan aka yi batun maganan haraji, ta wani fuska ne, misali batun maganan haraji, me yasa gwamnoni ba sa son wannan kudiri na shugaban ƙasa? Me yasa ake ta cece ku ce? Najeriya ƙasa ce wadda Allah ya albarkace ta da ɗimbin arziki da al'umma, sannan kuma aka yi su yanki-yanki. Za mu ga cewa akwai kudancin ƙasa, akwai arewacin ƙasa. Amma idan aka zo wata magana tattalin arziki, ba a batun maganan tantance wato rarraba batun maganan a tsakanin kudanci ko da kawai arzikin ƙasa arzikin ƙasa ne. Amma me yasa 'yan gwamnoni musamman na arewacin Najeriya za su iya kokawa dangane da wannan ƙudiri na shugaban ƙasa? Menene ƙudirin ne yake faɗi? Yana maganan cewar haraji da ake karɓa a Najeriya dukka za a tattara harajin a kai shi jihar Legas. Me yasa? Yanzu idan wannan yana da babban ofishinsa a Legas kuma yana nan birnin tarayya Abuja, to idan za a cire masa haraji a nan birnin tarayya Abuja, maimakon harajin ya tafi asusun birnin tarayya Abuja, to jihar Legas zai tafi, saboda a can babban ofishinsa yake. Ma'ana kuma mun san cewar jihar Legas wuri ne na hada-hada da manya-manyan kamfanonuwa sun fi zama a can saboda dalilai irin nasu. To amma me yasa ba za a bar jihohin su su karɓa harajinsu ba? Wannan abun kuma zai ƙara tsawwala, zai ƙara sanya 'yan ƙasa cikin wani ɗimauta. Musamman yanzu idan ka ce misali duka harajin gwamnan jiha ba shi da alaƙa da wannan harajojin da ake karɓa, idan suka karɓa kawai za su tura jihar Lagos ne, me yasa, a wani dalili? To wannan shine gwamnoni bakin su ya zo ɗaya wanda ba za su iya taɓa lamunta ba, amma da an samu ɗan majalisa da ya goyi bayan wannan ƙudirin. Hakanan idan muka duba muka ga irin matsalolin takaddama da yake ta faruwa tsakanin fadar shugaban ƙasa da gwamnoni a yanzu, za mu ga cewar wani abu ne wadda ya ɗauki wani sabon salo, domin kuwa gwamnonin a yanzu ba sa jin daɗin yadda ƙasar take tafiya, ma'ana ba ta kai musu kamar da. Misali in da ne za a yi a buga a kwashe, amma yanzu kan za a yi ta bubbugawa, ya ta bubbugawa, wata rana sai a kwashe sau ɗaya, wata rana kuma a jima ba a samu ba, watakila saboda haka, amma zargi ne ba ya zama gaskiya ba. Hakanan ba ga batun maganar haraji, mu kalli dambaruwar katsewar wutar lantarki da ake ta samu. Wai ina gizo ke saƙa ne? Me yasa wannan wutan har yau? Wato akwai mutanen da ba sa son ci gaban Najeriya, 'yan Najeriya ne kuma, amma da su ake lalata Najeriya. Walau ko a kudu ne ko a arewa ne, kowane yanki tana da irin nata mutanen da suke taimakawa wajen taɓarɓarewar wannan yankin. Shine gaskiyar magana. In a arewa ne akwai mutanen da suka fito daga arewa da su ai an ce da ɗan gari akan ci gari, da hannunsu da komai ɗinsu. Haka in ka je kudancin nan da ake ta samun matsaloli, akwai wanda suke goyon bayan abun, akwai wanda suke jin daɗin faruwar abun, akwai wanda su kuma da wannan abun suke cin abinci. So da haka ba za su haka abun ya ƙare ba da dai makamantansu. Masu kallon mu, shirin na siyasar mu aiki nan da ke za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa za mu iya cewa bakon mu ya riga ya matso, ya riga ya shigo. Za mu je wata rabin lokaci, nan ba da jima ba za mu dawo, a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar da kuka sani, shirin siyasar mu shirin da ke ba 'yan siyasa dama su sai lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma bankaɗo muku wasu muhimman batutuwa da muke gayyato masana daban-daban. Don haka ne ma shirin yau ya karɓi bakoncin Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake matashin ɗan siyasa ne kuma ɗan kasuwa kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na siyasa da kuma na yau da kullum. Honorable, barka da shigowa.
Barka, Abdul Fatah.
To alhamdulillahi, bari mu fara da batun maganan a shi wato fadar shugaban kasa, inda suka mai da martani ma shi wato dan takaranku Alhaji Atiku Abubakar, inda suke cewa wai kyashi yake saboda shi ya nemi takarar shugabancin kasa har sau shida bai samu ba, Tinubu kuma ya nema sau ɗaya, don haka bai kamata ya dinga fitowa yana kushe ita wannan gwamnati din, ya kamata ya dinga yaba mata ne da wasu abubuwa. Me za ka iya ce a kai?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, a wannan faɗan da suka yi ba wani abu ba ne ba mu gare mu.
Na'am.
Kuma shi a gare shi ba wani abu ba ne ba. Akwai wanda suka faɗi sama da wannan a kansa, kuma ba zai gaji da faɗa musu gaskiya ba, kuma mu ma ba za mu gaji da gaya musu ba.
Na'am.
Abin da ba su yi daidai ba kan dole a fito a faɗa musu. Don ya nema ko sau 100 ya nema bai samu ba, Allah ne ya yi da bai samu ba wannan lokutan. Kuma su ɗin ma ba wai sun fi shi ba ne ba, ba kuma sun fi shi rawa ba ne ba, ko kuma sun fi shi iyawa ba ne ba da yasa suka samu ba.
Na'am.
Yawwa, kuma kowa akan lokacinsa yake. So saboda haka su jira lokacin ya yi, in lokacin ya yi nashin zai yi insha Allah, kuma in yayi za su ga bambancin nasu da nashi.
Suna magana cewar ba taɓa yin wata jam'iyya da ta kyautata rayuwar 'yan ƙasa ba da jin daɗin su da walwala irin gwamnatinsu na jam'iyyar APC.
To, a kullum nakan faɗa wannan in suka yi faɗi wannan furucin.
Nakan tambaya kaina ko kuma in jefa wa 'yan ƙasa tambayan su ma. Su 'yan ƙasa ya kamata su ba su ansa in sun faɗi wannan. Shin menene suka yi na da talaka ko kuma ɗan ƙasa zai ji daɗi a tattare da shi a jam'iyyarsu tun daga zuwan APC har zuwa yanzu? Me suka yi na abin more rayuwa? Babu. Ba abin da za su faɗa sai dai sa mutane da suka yi cikin rayuwa mai tsanani, rayuwar ha'ula'i da suka yi. In ban da wannan, ba abin da suka yi.
To kana ganin wannan ba gaskiya ba ne abin da suka
faɗa? Ƙarya ne mana, kowa ya san wannan ƙarya ne. Duk wata fitina da suke ciki yanzu a ƙasar nan da muke ciki, su suka jefa mutane a ciki.
To amma kullum su suna cewa ai sun gada daga tsohuwar gwamnati.
Daga tsohuwar gwamnati suka gada?
Watakila ba su za su yi cewa ba su suka yi wani gwamnatin ba, tsohon shugaban ƙasa suke magana.
Au, tsohon shugaban ƙasa shi dan wace jam'iyya ne?
Dan jam'iyyar su ne ta APC.
To amma kakkamanta yaba mai da suke yi a lokacin da yake kan kujeran. Kuma shi kansa Asiwajun da zai zo cewa zai dora daga kan kyawawan aikin da shi Muhammadu Buhari ya yi. So kaga ba su da bakin da za su ce za su kushe shi. In ya yi bai ba daidai ba ma, ɗorawa suka ce za su yi su ci gaba. Kaga sun ɗora daga cikin rashin iyawan nashi kenan, in ma bai iyan ba kenan da suke magana. Sun ɗora sun ci gaba. So kaga lalacewan nasu da ya kai lalacewa da ba su san ma me suke faɗa ba.
Yes. To baya ga waɗannan, bari mu kalli, mu dawo birnin tarayya Abuja, mu kalli turka-turka inda shi wato ministan birnin tarayya Abuja ya ce ba zanga-zanga ba, ko me za a yi, yawan 'yan zanga-zanga bai zai bai tsoro kuma bai zai hana shi rusau ba. Wannan ya faru ne lokacin da wasu ƙungiyoyi suka fito suna zanga-zanga dangane da zargin shi wato shi minista ɗin da rushe musu wani waje da ƙwace fila yana ba wa abokanansa da 'yan uwa da abokanan arziki.
To daman wannan kan kowa ya san hali ne na shi Wike na wannan abun na yin burus da wai abin da talaka suke so ko kuma 'yan ƙasa ke so. Abin da yake so shine zai aiwatar. Yana da wannan inzani a zuciyarsa wanda shi duk abin da ya sa a gaba shi zai yi, babu wanda ya sai hana shi. So zanga-zangan su, kamar yadda ya faɗa, da rashin zanga-zangan su ba zai hana shi ba. Saboda shugaban ƙasa da yana aiki da shi, ya ba shi goyon baya, ba shi komai. So daman jam'iyya ce wanda bata san darajar mutane ba, bata san darajar wanda take mulka ba. So shi yasa ya fito ya faɗi haka, ya nuna musu cewa zai yi abin da ya ga dama. Ba wani abu ba ne ba wannan.
Har yanzu matsalar wutar lantarki ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, wanda har zuwa yanzu da ana cikin wannan matsala ɗin, wanda ko da birnin tarayya Abuja ta ma ta samu matsalar ɗaukewar wutar lantarki ɗin, ana ganin cewa wai 'yan ta'adda ne suka kai hari kan wato a turakun wuta ɗin. Me yasa abun yake ta faruwa lokaci zuwa lokaci? Zarge-zargen da ake ta na cewar akwai wani zargi ko kuma wani shiri a ƙasa na rusa wani yanki ko wani ɓangare na tunda babu wutar lantarki ga taɓarɓarar tsaro, shin ina gizo ke saka?
To ka san kullum in aka ce wai 'yan ta'adda sun, tun daga farko kwanakin baya da aka fara cewa wai 'yan ta'adda ne suka karya wa 'yan su pole, shi yasa wuta, na ce to an samu matsala. In dai 'yan ta'adda za su gane cewa to wuta za mu zo muna rusa wutan arewacin Najeriya domin mu gallaza wa mutane, kuma a ta nan suka bullo, to sun samu wani abun yi kenan.
sun samu
So wannan kaɗai in suka ci gaba da yi, to za su ƙara jefa arewa cikin wani hali. To amma me ya tabbacin cewa su 'yan ta'adda ne suka aiwatar da wannan? Har yanzu babu wata ƙungiya da ta fito na ta'adda nan suka ce su sun yi aikata kaza. Babu inda aka ɗauko hoto aka ce mana gashi turakun nan an sa musu bom ko an sa musu wani abin nan an rusa su. Ko ka gani ko ka ji labari? Sai dai faɗa a baki. To har yanzu ba mu yadda ba. Akwai yiwuwan ana so a kassara arewan ne da kyau. Maganan da muke faɗa, maganan da Naja'atu ta faɗa, da maganan da muka faɗa lokacin kamfen duka, abun ne yake tabbata. Abun ne yake tabbata yanzu da ake so a A ɗaure arewa da jijiyoyin jikinsu, a tabbatar da sun an hana su moriya, an hana su duk wani hanyoyin jin daɗi mulki, an hana su. To duk abin da ake so a yi kenan. A yanke wutan a kai wacan kudu. Mu kuma daman da yake mutanenmu ba mutane ne masu kishin kanmu da kanmu ba, shi yasa daman gwamnoninmu da abin nan ba su fito sun nuna kishinsu a fili ba, yadda kowace jiha za ta fitar da harkan samar da wutar lantarki wa kanta da kanta ba. Kamar jihohin kudu, Lagos kaɗai suna da abin power station sun kai guda shida ko bakwai. To mu kuma arewa har yanzu babu jiha ɗaya da zaka ce wai ga nata da take da shi, power station da take da shi da ta gina nata da kanta, babu. Babu. Ya kamata a ce kuma mu muna da shi.
Na'am. To idan muka kalli a batun bullar wasu wannan sabuwar ƙungiyar 'yan ta'adda ta Lakurawa da ke yankin Sokoto, hada ma kashe-kashe da kuma yanayin da aka gansu suna tallata ƙungiyar tasu da janyo matasa har ma da biyan su kuɗaɗe. Wannan abun wani irin fargaba zai ya sanya ido a tsakanin a zuciyar al'umma da kuma irin yanayin abin da ake tsoro ko kuma kuke hangowa a matsayin ku na masana, wato kuke fashin baki a al'amuran yau da kullum?
To Abdul Fattah, wato al'amarin Najeriya, especially arewacin Najeriya, abun ya koma tamkar wasan kaji.
Kaman yaya?
Yawa. Abun na ba da mamaki. Wai in ka ji ana ta yunƙuri, ana ta fito da ƙungiyoyi na ta'adda kala-kala kuma a arewacin Najeriya. Muna da shugabanni, muna da gwamnoni, muna da sarakuna, muna da sanatoci, muna da House of Reps, muna da waɗansu shugabannin dattijai a arewacin Najeriya. Amma har yanzu mun kasa samun maslaha da mafita a wannan tafiya. To ta ya ake so a fita da arewan nan ta zama? Wannan ƙungiya sati 2 da ta wuce na ga abin nan ɗinta, advert ɗinta. A lokacin da aka fara maganan su ba sati 2 da ya wuce ba ne ba.
An jima.
An jima ana yi. Shin ba a san su ba ne ba? Ba a san su waye ba ne ba? Ba a san shugabannin su ba ne ba? Ba a san su waye da waye ke ciki ba tun daga wancan lokacin? Ai an sani. Me yasa ba a yi wa abin tukar hanci ba? An zo an ji ba a san menene sanadiyan su, menene, ta ina suka bullo. Kullum maganan da nake magana, na farko bodojinmu na arewacin Najeriya sai mun tashi tsaye. Wannan kaji a bayanin da aka yi, wannan ƙungiya tana daga cikin kamar ana tunanin ƙungiya ce na ISIS. Reshe ne na ISIS. To sanadiyan yaya har aka yi ISIS suka shigo? Ta ina suka bi suka shigo? Bodojinmu duka a buɗe suke. Me yasa sai arewacin Najeriya kaɗai? In ka koma ta kudun nan, su ba su da boda da wajen su ƙasashe?
Suna da su.
To me dalilin da ba za a shigo ta wajen ba sai dai ta arewacin Najeriya? Saboda suna da jami'an tsaro, suna da bodojinsu, suna kula da bodojinsu da kyau, suna da 'yan sintiri akan hanya, akan layuka, yadda suna yi da kyau. Mu kuma an bar bodojinmu a buɗe. Su nasu ruwa ne. Inda ruwa ne ma za ka iya shigo, za ka yi safaran duk abin da za ka yi safara da shi, ka shigo da shi a ɓoye.
Kwarai da
Ba wanda ya da abin nan ɗinka. Amma mu namu fili ne ma, fili ya kamata ma nan ne za kamata ka ce ka yi boda mai kyau da za ka yi kula da
Ko ya ba wa 'yan ta'addan wahalan shigowa tunda ta ƙasa za su
Ta ƙasa za su shigo. Can kuma ta ruwa ne za su
Ta ruwa wannan za a yi fakewa da kasuwanci.
Da kasuwanci da sauransu. Ko kama kifi.
Na'am.
So wannan abun Najeriya, arewacin Najeriya sai ta tashi tsaye. Sai ta tashi tsaye. In ba haka nan ba, nan gaba billahi la ilaha illa babu wanda zai zo ya saka nairarsa ɗaya a arewacin Najeriya akan yana so arewa ta ci gaba ko ya kawo wani investment.
Gaskiya ne.
Kuma abin da wasu sassa suke buƙata kenan yanzu. A kai ga yadda babu wani investor da zai iya cewa zai zo arewacin Najeriya ya saka jari, hannun jari. Ya zama arewacin Najeriya an sa mata takunkumi cewa ta zama yanki na ta'addanci, yadda babu ko a duniya aka ce maka kai ɗan arewa ne za ka shiga wata ƙasa ana jin tsoronka. Burinsu kenan. Saboda yanzu kayan da muke saka, wannan kayan arewacin Najeriya, duk inda za ka je a duniya ana jinjina maka, ana yaba maka. Amma in aka ci gaba da harkar rashin tsaron nan a haka, to billahi ladhi la ilaha illa huwa, kayan nan namu da muke sawa na arewa sai ya gagare mu sakawa mun fita wata ƙasa.
Subhanallah.
Saboda kana fita ana ganin ka ana tunanin kai ɗan ta'adda ne, saboda yankinmu ya zama abin da ya zama. So dole a yi ƙoƙari a yi wa wannan abin tukar hanci. A yi ƙoƙari a janyo mutane, a nuna musu, a koya musu, a nuna musu. Na yi magana a kwana sati 2 da ya wuce a nan wajen har akan magana gwamnoni su san yadda za su yi su nema wa matasa ayyukan yi.
Tabbas.
A san yadda za a yi a gina matasa. A san yadda za a yi a koya musu sana'o'i su dogaro da kansu. Duk wannan abun, rashin wannan abun shi ke janyo wannan fitina da bala'i da muke ciki. Ka yi shekara 6 kana firamare, ka yi shekara 6 kana sakandare, ka zo ka yi shekara 4 ko shekara 5 Kana jami'a.
kana jami'a.
Aƙalla ka yi shekara 17 ko 16 kana karatu. In ma ba ku samu yajin aiki da sauransu ba, in kun samu yajin aiki kuma sai an yi shekara 18.
Gaskiya ne.
Ka kashe duk wannan lokaci, ka babanka ya kashe dukiyansa, ya yi wannan, ya yi wannan na biya maka kuɗin makaranta, ka gama karatu. Ba abin da ka gama karatun, ka zama ka samu takarda ka, babu abin da za ka biya da shi, babu yadda za ka yi ka biya shi baya, babu yadda za ka yi ka sama wa kanka mazauni ko kuma abin da za ka yi ka riƙe kanka da kanka ma tukuna, ba wai ma ka tallafa musu ba ko kuma ka tallafa wa kanninka ba. To ta yaya za a yi ba za a samu irin waɗannan ƙungiyoyi su rinka shigowa ba, suna tallata ƙungiyoyinsu, suna tallata wa matasa, kuma suna ansa domin suna biyan su? Saboda talauci ga talauci ga rashin aikin yi yayi yawa. So ya kamata a ce malamanmu na addini su ma ya kamata lokaci ne da ya kamata a inda ya kamata su rinka jin muryoyinsu kenan, suna fitowa suna faɗakarwa, suna koyarwa mutane, suna gaya musu maganan gaskiya a cikin waɗannan aƙidun da ake shigowa da su akan ana cewa musulunci, ana cewa wannan, cewa haramtattun abubuwa ne ake yi zuwa da su. Ga abin da ya kamata a yi, ga abin da Allah da manzonsa ya faɗa. Ya kamata su ƙara ƙaimi wajen faɗakarwa. Ba wai lokacin siyasa ba mu ji muryoyinsu ba. A yanzu ne ya kamata mu ji muryoyinsu, ba lokacin siyasa mu wani su rinka fitowa suna gaya mutane abubuwa ba.
Na'am.
Yawwa.
Baya ga wannan, mu kalli dambarwar ita ƙungiyar ƙwadago, inda suka ce to sun ba da umarni ma 'ya'yan ƙungiyoyinsu duk jihar da aka gagara su gwamna ya gagara biyan mafi ƙarancin albashi daga nan zuwa Disamba, kawai a tafi yajin aiki.
Eh to wannan kuma gaskiyansu ne.
Na'am.
Ina goyon bayan su. Kuma bai kamata a ce wai har yanzu daga lokacin da aka kaddamar da wannan canjin da bai kai ga ko ina ba, a ce wai har yanzu an samu akwai gwamnonin da ba su iya biyan wannan, wanda suna kashe kuɗin da suke biyan kuɗin ma'aikatansu na wata 10 suna kashe su a cikin sati ɗaya ba.
Na'am.
Don akwai gwamnan da yake kashe abin da zai biya ma'aikatansa, ma'aikatan da suke ansan wannan ƙaramin albashin na shekara ɗaya, akwai wani gwamnan da ke iya kashe shi a cikin sati guda.
Ok. To. A sati guda?
Akwai su. A sati guda akwai wanda ke iya kashe su.
Babbar magana.
So ban ga amfanin da ba za ka iya biyan ba.
Na'am.
So ina goyon bayan su 100%.
Ka goyi bayan su iya Mu leƙa jihar Gombe. A satin da ya gabata aka hango ƙarshen mako Aka hango ɗan takarar wato gwamna a jam'iyyar NNPP, wato Honorable Kamisu Ahmed Mai Lantarki, da shi da wasu jigajigai, inda suka yi wato suka canza sheka daga jam'iyyar wato a ita NNPP zuwa jam'iyyar ku ta PDP. Ya kalli wannan canza sheka da ya yi da kuma menene hasashen ka akai?
To, a duk jihar Gombe, kowa ya san jihar Gombe, ya san jiha ce daman ta PDP. Duk wanda ka gan shi a wata jam'iyya, sojan haya ne.
Na'am, daga PDP da ya
Daga PDP ya tafi. Sojan haya ne. So kowa ma sai ya dawo. Duk wanda suka fita sai sun dawo. Kira da zan yi da su masu dawowa cikin jam'iyya, su san cewa sun dawo ne cikin jam'iyyar nan ba domin su tada hargitsi ba. Sun dawo ne domin su mara wa jam'iyya baya, a anshi jam'iyya daga hannun 'yan taka-taka.
To, suwa 'yan taka-taka kuma?
E, jam'iyyoyin da suke cewa suke mulki yanzu su ne 'yan taka-taka, sun da ba su san ma me ake mulki ba. Ina kira gare su da su zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a cinwa jam'iyya gaba. In ka zo ka fito takara, aka yi firamare da kai, baka ci ba, ka yi haƙuri, lokacinka ne bai yi ba. Kada ka yi tsalle ka koma wani waje. Kada ka kuma aibaci fatin ka zo ka ƙi taya ta faɗa, ka zo ka ja gefe ka koma ka batta ba. Ka tsaya tsayin daka a yi da kai a raya jam'iyyar. Ba mamaki sai ka samu wani position ɗin da ya fi wanda kake tunani da. Amma in muka zo aka zo aka ce to kowa da son kansa ya zai shigo jam'iyyar, yana so shi ne kaɗai zai yi mulki, to za a samu matsala. Ka zo da niyan in Allah ya sa ka ci, ka ci. In baka ci ba, Allah ne ya sa baka ci ba. Kuma kana da niyya za ka goya wa kuma waye ya yi imajin, za ka goya mai baya a kai ga gaci. So in kai wannan, to za a samu nasara. Ina mai barka da zuwa, kuma ina mai fatan alkhairi, kuma ina mai fata na gari, saboda shi ma mutumin kirki ne. Kowa ya san shi, kowa ya so ina mai fatan alkhairi yadda ya shigo jam'iyyar nan namu, Allah ya sa ya zo mana da abu ne na ci gaba, yadda kuma zai mara mana baya a kai ga gaci.
Amma shin Honorable, kana ganin cewar a yanda jam'iyyar APC take ƙara ƙarfi kuma ita ce take mulki a jihar Gombe, kana ganin za ku iya kai labari a shekarar 2027, duk da ma dai jam'iyyar ta ku ta yanzu ta fara ƙarfi ita ma?
A ina take ƙarfi jam'iyyar APC?
Eh, ai gwamna yana ganin cewar shi kaɗai ma kai gayya ne.
Shi kaɗai gayya ne, da ya kwaci kansa. Da ya kwaci kansa ka hannunmu.
A zaɓen da ya gabata.
A zaɓen da ya gabata. Da a ce kaga Hamisu Mai Lantarki, da a ce Hamisu Mai Lantarki yana cikin jam'iyyar PDP ne, kuma ana da kyakkyawan fahimta, an haɗa kai, da ba labarin Ino ake A wancan lokacin da ba labarin sa ake ba, da wani ne yake ciki.
Oh, a wancan lokacin.
So amma yanzu da ya dawo, kasan a lokacin an ɗan rarraba vote ɗin, an rarraba vote ɗin, kuma concentration ɗin mutane gaba ɗaya kafin election ɗin nan ya rarrabu. Ana ganin Hamisu ne, ana ganin Ɗan Barde ne, a Inuwa an gaji da shi, a abin nan. Shi dai kawai ya dawo ne a cikin wani yanayin da ba a tunanin ya dawo, saboda kowa ya san yadda ya dawo, sayan ƙuri'u da kuma sauran manaƙisoshi na jam'iyya.
To ba ka ganin jam'iyyun da harka akwai zargin haka, wataƙila za su yi amfani da wannan salon a zaɓe?
Babu su iyawa, su ma kansu ka bari lokacin yayi. Muna so mu ga ɗan takarar nasu tukunna. A lokacin ne zaka gane cewa su ma kansu a fashe suke.
Kana nufin ba su da ɗan takara?
Ba su da ɗan takara har yanzu ai.
Ita jam'iyyar APC a
Ba ta da ita. Waye ne ɗan takararsu?
Ba su da ita, kuma in suna da ita Su waye?
Amma suna da jigajigai ba ka san Ko shi Jamilu Isa gwamna yana jafa jam'iyyar APC, kuma su iya bashi tikitin
Jamilu ba za su ba, babu wanda zai ba Jamilu tiket.
Me yasa kace ba za a yi bashi tiket ba?
Bawan Inuwa ba zai taba ba shi tiket ba.
Me yasa bai zai bashi ba?
Ni na gaya maka, ka rubuta ka ajiye, ba zai taba ba shi tiket ba.
To akwai dalilai amma.
Dalilai na da, amma ka bari In lokaci yayi za ka Tun kana nan shi ma ba za su ba shi ba.
Amma lokaci alƙali. Za a bayyana dalilan.
Shi kansa Kyari.
Na'am, shi shugaban ma'aikata na
Shugaban ma'aikata, shi ma yana so, shi ma ba su ba shi ba. Pantami na so, shi ma ba su ba shi ba. Sarkin Fulani na nan, shi ma haka. So muna nan dai.
To amma ga Accountant general shi ma ka manta da shi.
To kurana shi ma yana nan duka. Wato sai lokaci ya yi tukunna, sai mu ga wane ne za su ba, sai mu ga sauransu kuma ya za su yi su saka ido, za su bi ne ko za su tsaya ne.
To kamar yadda aka yi a baya kenan.
Ƙananan kenan.
Na to muna godiya ƙwarai da gaske. Bari mu leƙa mu ga siyasar duniya. Mu kalli nasarar da shi tsohon shugaban ƙasar Amerika kuma zaɓaɓɓen shugaban ƙasa na yanzu mai jiran gado, Donald Trump, ya kalli nasararsa da kuma irin wato a shirye-shiryensa da kuma manufofinsa da ya yi yaƙin neman zaɓe a kansu.
To alhamdulillahi, wato gaskiya abin ya min daɗi. Darussa biyu muka koya daga zaɓen Amurka, kuma ya kamata Najeriya mu koye su, kuma mu san menene darussan nan da Amerika ke koya mana, tunda muna ikirari daga demokradiyya su muke amfani.
daga zaɓen Kwarai da gaske.
Wato akwai abin da nake faɗa kullum in aka zo maganan siyasan mata a Najeriya. In ka zo ka ga mace ta fito takarar gwamna a Najeriya, yawanci a arewa maso gabas ne.
To me yasa hakan?
Arewa maso gabas ne kaɗai mace ke fitowa takarar gwamna. Ka taɓa jin wata ta fito takarar sanata ko House of Reps daga maso yamma?
arewa maso Babu. Sai yanzu Babu.
Ko gwamna? Babu. Kai ka koma kudu, yaushe wani jiha ne a bashi north, abinan south south, mutum nawa ka taba ji an ce mata sun fito takara? Ka je south west, mutum nawa ne ka je an ce mata sun fito takara? Ka je south east, the same thing. So mu arewa maso gabas, tushen musuluncin yana wajenmu. Yau ko ka sallah za ka yi, sai ka kalli gabas za ka yi sallah ai. Ko?
Na'am.
Ya kamata mu we are like abin nan ne daban wanda mu muna da aƙidunmu da addininmu, wanda mu addininmu ya koyar mana, mun san abin da Allah ya ce akan shugabanci. Lokacin da marigayiya Aisha Alhassan ta yi takara a Taraba, kowa ya san ta ci, amma aka hana ta.
Taraba.
Tun daga lokacin na ce to, na san cewa zai yi wuya mace ta zo ta yi mulki a arewacin Najeriya, especially arewa maso gabas. Lokacin da Binani ta zo tana ta yi, tana ta, na gaya mutane da yawa, na ce Binani ba zai yiwu ta yi ba.
A jiha kamar
A jihar kamar Adamawa ma, wanda akwai Lamido, Lamido a garin, a ce wai ya zo yana bin mace ne yake bi, zai yi wuya. Ba Fulatani, ƙasar Fulani, jinin Fulani, jinin Shehu Usman, a ce wai an zo ana abin nan, na ce zai wuya. Ba wai muna ƙin mulkinsu ba ne ba, amma tunda Allah ne ya rubuta ya ce ga yadda ya kamata a yi, su yi haƙuri, su yi haƙuri.
Sai wani abin daban.
Su yi wani abin daban.
Su bar mulkin, su yi biyayya ga mazajensu, su samu rabauta ga gobe kiyama.
Tana ɗaya daga cikin abin da muka koya daga zaɓen Amerika kenan.
Lokacin da Hillary Clinton ta fito, in za a yi mace shugabar ƙasa a America, to da Hillary Clinton za a yi.
Kwarai da gaske.
Amma kana gani Hillary dai ta ci a lokacin nan. Tukunna a nan ne aka fito da Electoral College.
A kanta, saboda kawai
a kanta. A lokacin ne muka san cewa ma wai ashe ba wai ma vote ne ke counting ba na mutane ba. Akwai, kamar yadda ake a Najeriya, akwai waɗansu zaunannu shafaffu da mai wanda su ne za su yi final verdict a kai, su ce mun dangula wa wane ne, wane ne. A lokacin Electoral College ya fito, aka zo aka yi zaɓe. Shi yasa duk ihun da ake yi wannan Kamala Harris, waye waye da mutane ke ta faɗa, na ce musu ba zai yiwu ba. America was not like African or other countries. Ba za su taɓa yadda mace ta mulke su ba. Su suka zo da demokradiyyan, kuma ba za su taɓa yadda ba su nuna muku cewa ba mu yadda ba. Su ɗin ainihin Tushen nasu, su ba su taɓa yadda mace ta mulke su ba.
tushensu.
Ta ce to in dai Amerika ba su ba da abin nan ba, to babu yadda za a yi wata ƙasa ta ba a Najeriya ta ba da dama.
Na'am, ma'ana abin da ya samu asali dai daga can Amurka ne.
Ya samu asali. Kaga Mun ƙara koyon wannan darasin.
Tushen demokuraɗiyya.
Kuma mata masu siyasa mu ya kamata su ma su ƙara koyon wannan darasin.
A fito a dama da su, amma dai ba wai
A fito a dama da su, amma dai ba wai wani position babbacin da zai abin nan ba. Na biyu, ya koya mana yadda ake playing politics, clean politics, wanda babu adawa, babu wani abin nan. In aka zo aka kada zaɓe, ka faɗi, ka faɗi, ka fito ka nuna wa duniya ka faɗi, ka yadda ka amsa, ba tare da sai an je kotu ba, an je nan, an je nan ba, ka ɓata wa kanka lokaci ba. Sun je kotu?
Ba su je ba, ba ma wanda ya maganan kotu a ciki.
Sun ce ba su yadda ba? Tun da aka fito aka yi election, aka yi abin nan, aka ce Trump ya ci, Electoral College da sauran abin nan din su sun mara wa Trump, babu wanda ya fito ya ce ya shi kansa Biden da duka suka kira shi suka mai murna.
Ta kira shi. Gaskiya ne.
Haka ake demokradiyyan ci gaba.
Ma'ana tsabtaccen zaɓe.
Yawwa, kuma kaga a kullum har gobe maganganunsa da yake faɗa tun kafin ya hau mulki, a yi zaɓe har aka kai ga zaɓe, akan maganganun yake. Issue-n faɗan Gaza sai ta zauna lafiya. Tsakanin Ukraine da Russia zai within awa 24.
Labaran ma ya nuna cewa har ma ya yi magana ta wayar tarho da shi shugaba Vladimir Putin, kuma tattauna tsakaninsu da Ukraine.
To ka gani, daman ai abokanai ne da Putin da shi.
Gaskiya ne.
Kuma shi Biden ɗin nan shi ya haddasa wannan fada. Biden ne ya zuga shi Celestin wannan.
Netanyahu. Okay, Zelensky.
Eh, shi ya zuga shi ya kai shi ga ya baro. Ta ina Ukraine za ta iya faɗa da Rasha? America ma ta gagara, ballanta da shi. So akwai abubuwa, darussan da muka koya da ya kamata mu yi amfani da su. Kuma in kana kan kujera, don an ka da kai, bai kamata a ce ka yi ja ba ko ka kawo wani tarzoma ko ka kawo abin nan ba, ka ansa lokaci guda ka yadda.
A Honorable, zan so kafin mu fita daga wannan mandaki, bari mu kalli yadda shi shugaban kasa Joe Biden ya ga shekaru sun cin masa, abubuwa sun masa yawa, nauyi ya yi yawa, daidai kaza, har ya iya sauka daga batun takara ya ba mataimakiyarsa. Shin ya kalli wannan? A misali muka duba Afirka, mu ɗauki misali da ƙasar Cameroon, wanda a yanzu shugaban ƙasa yana da kusan shekara 40 sama da yana shugabancin ƙasan, ga kuma tsufa, girma, yana da shekara kusan 90 da wani abu.
Mu ma in ka zo Najeriya a yanzu, ga shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da wasu abubuwa da wanda ana ganin shekaru sun cin masa. Idan ka duba wasu ƙasashe da dai makamantansu, ya kake kalli wannan abun aya cewa zai zama darasi ga 'yan Afirka?
Wato Abdul Fattah, akwai abubuwa da yawa mu Afirka da har yanzu kaman hau ne ke hawan mu.
Subhana.
Wato mun kasa fahimtan shi lafiya da Allah ya baka da shekaru, yana lissafa su ne da tunaninka, yana lissafa su ne based on shekarunka da kake tafiya.
Zuwa lokacin da aka ɗibar
da lokacin da aka ɗiban maka. Ruhi da ka gan shi nan, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an ba shi manzanci yana shekara 40, lokacin da ya cika complete mutum.
40.
Daga lokacin aka ba shi annabta, da ya kai lokacin da Allah yake bukatan abinsa, ya ɗauki abinsa ya dawo da shi a hannunsa. Yana nuna mana ko yana koyar mana ne a lokacin cewa akwai shekarun da in ka kai kana shugabanci, akwai lokacin da in ka kai shekarun to sai ka huta. Koyarwa ne na Allah da yake yi mana a wannan wajen. Amma mu ba mu sani ba, mu mun kasa fahimta, ko mun fahimta amma mun sa son rai da son zuciya. Ba ka haɗa kanka ɗan shekara 40 tunaninsa da ɗan shekara 60.
Akwai bambanci.
Akwai bambanci. Ba ka haɗa ɗan shekara 60 da ɗan shekara 80 tunaninsa, akwai bambanci. Hausawa ne kaɗai ke iya ce maka wai abin da babba ya hango, yaro ko ya hau kan rimi ba zai hango ba.
Lallai dai kam.
To ba a yanzu ba, gaskiya ba a yanzu ba.
To.
Saboda yanzu yaran da muke haifa yanzu yara ne masu kama da AI, artificial intelligence. Allah ya riga ya yi gina musu wannan artificial intelligence dama a kwakwalwansu tun kafin su zo duniya. Yaro yau ya sauko duniya, dama hannunsa buɗe, bakinsa buɗe, da next kwana kaɗan zaka ga ya fara kiran baba, ya fara bayansu abubuwa.
Lallai dai kam.
Ya san uwarsa, ya san ubansa, ya san waye a gidansu, ya san waye ba a gidansu yake ba. Bayan wannan, tunanin ɗan shekara 40 yana da kaifi bambanci da ɗan shekara 60. Ɗan shekara 60 abin da zai nuna mai ya riga shi shakar iskan duniya, maybe akwai wani tarihin da shi ya sani kafin shi ya zo duniya, wanda a lokacin ne su ya kamata su yanzu su zama elders, stakeholders na jiha ko na ƙasa, wanda su matasan nan ne ya kamata su tura su ne shugabanci, su za su shugabanci, su kuma suna ɗan samun wa'yansu bayanai ko kuma shawarwari daga wa'yannan dattawan, domin maybe akwai abin da ba su sani baya ba, kada su zo su shiga abin da ba su sani ba, ko kuma su aiwatar da wani hukunci da zai affecting din wani abu, kamar yadda Asiwaju daga hawansa don Nijar an samu juyin mulki a Nijar, ya je yanke musu wuta.
A ba su tarihi.
Kaga saboda rashin sanin tarihi da rashin sanin ya aka yi aka samu wutan Najeriya Da hadda aka ba su da yarjejeniyar da aka yi, saboda baya cikin tsarin, bai sani ba, shi yasa bai da wannan masaniya, ya je yanke musu wuta.
Hadda aka ba su.
Amma daga baya da aka kira shi aka ce mai kai, wannan yarjejeniyan an yi ta ne tun kafin a yi haɗakan Najeriya, a yi amalgamating, aka yi wannan yarjejeniya cewa gashi gashi ba za a bar Nijar ta ba da ta yi wutan kanta ba, saboda ruwanta shi muke amfani da shi muna generating wutanmu. To za su ba mu ruwa, mu kuma za mu yi generating wuta, za mu ba su wuta.
Za mu ba wa 'yan su irin su Ghana da yarjejeniyar Shekara da shekaru.
Wannan yarjejeniyar da aka yi shekara da shekaru.
Shi kansa da ECOWAS suka zauna suka fayyace mai abin da ke ciki, ai ya janye a guje, janye. Amma da yake shi shugaban ƙasar matashi ne, is very smart, yana da kaifin tunani, yana da basira, kuma yana son ci gaban ƙasarsa ne. Kafin ma wannan lokacin shi ya fara gina power plant nasa da ƙasarsa.
Kwarai da gaske.
A lokacin da aka ce a je a haɗa musu, cewa shi bai so, shi yanzu yana da nata wutan da zai ba wa ƙasarsa.
Shikenan. Na'am.
Yanzu nuclear plant suke ginawa, suke da suke na generator.
Haka aka rawaito.
To.
Haka aka rawaito.
Wanda mu shekara da shekaru mun gagara. Da ka ji an ce za a yi nuclear plant, sai ka ji an ce wai America ne, ana tsoron America ta sa mana sanction, America ta sa mana sanction. America me? Kai baka san abin da za ka yi wa ƙasar ka zauna lahiya ba? Yaƙi ka ce za ka yi? Nuclear plant, kowa is allowed ya gina nuclear plant ɗinsa ya samu generating wutansa.
Za a yi ne kawai don a samu wutar lantarki. Na'am.
So akwai, shi yasa akwai bambancin tunani. Ya matashi ne zai iya kwana zaune yana karance karancen takardu, yana dube-dube, yana research research, ya ga menene. Matashi ne zai iya shiga lungu sako a ƙasar nan, kamar lokacin da Babangida na shugabancin ƙasar nan. Babangida, kusan a tarihin da muka ji, an ce wani lokacin za ka ci karo da shi tsakiyar dare a wani garin, a cikin mota yana ana jan shi, ko shi kaɗai yana tuka kansa, saboda yana zagaya ya je ya ga menene ke faruwa.
To lalle
So kaga matashi ne lokacin, yana ji da jinin a jikinsa, yana ji da lafiyansa. Amma in ka kai irin su Asiwaju ko abin nan, me za ka iya yi? Lokacin tashin kwanciyanka ma a rubuce yake, lokacin tashin ka bacci a rubuce yake. In ka kuskura ka tsallake wannan lokacin, to ka shiga wahala, sai an haɗa maka da allurai da Ga lokacin shan magani.
Ga lokacin shan magani.
Kana tafiya ne ana tallafe da kai. So dole ne matasa su ba matasa dama su shigo su anshi ƙasar nan, su kuma su ba da matasan, su kuma su yi ƙoƙari su jajirce su kawo ci gaba da canji a ƙasar nan. In ba haka nan ba kuma ba za a yi tafi ba daidai ba.
To wannan haka yake. Ina ganin za mu ɗan je hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo kuma shirin sai ɗaura. Masu kallon mu, shirin na siyasar mu a yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji da tattaunawar take kasance tare da Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake matashin ɗan siyasa ne kuma matashin ɗan kasuwa, inda muka tattauna wasu muhimman batutuwa kama daga sabbin wato a wannan 'yan ta'adda da kuma wasu muhimman batutuwa da kamu har zuwa yanzu. A ɗan lokaci kuma za mu je mu dan numfasa, alabashi da muka dawo za mu buɗe muku layi game da baku dama domin shigo a cikin shirin kuma ku bayyana naku ra'ayin dangane da abubuwan da muke tattaunawa. A yanzu sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin. A yanzu kam ga lambar yana aka kwa talabijin ɗin ku, kuna shiga cikin shirin don bayyana naku ra'ayin. Honorable, barkanmu da dawowa.
Yawa, barka.
To ga kiranmu na farko a cikin shi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Amin alaikum assalam wa rahmatullah.
To da wa muke tare kuma daga ina?
Abdul Fatah tare da babban bako na muku barka da rana. Mai magana Alhaji Abubakar dan Hausa ne jafar da Kwantagora.
Ina gudumar ka a cikin shirin?
To alhamdulillah, babban bako yau magana na gaskiya to ban mu jera tare da shi ba.
To me ya faru?
Lalle mu jam'iyyar mu guda da shi kafin in tsallaka tukun, saboda ai mu ma jam'iyyar rashin gaskiya shi ke mai da mu baya. Saboda duka harka ta rashin gabatar da tsari na shugabanci, magana na gaskiya muna son jam'iyyar mu gaskiya ba a yin shi. Saboda akwai yanzu ni ne ina a shirye, Abdul Fatah, idan aka ce wani shine chairman na state a jihar Niger, to na daga daga wannan wurin. Saboda mutum ne wanda ma naka yake nema, ina ta ga a ce shine shugaba ya kawo maka, kaga wannan kenan sai kenan. To a babban bako ina so ka yi haƙuri, ko ka faɗi wata magana wadda hakkunya nake ji, ina ganin ni da kai kamar irin mu ɗaya, don ni dai ba Fulatani ya haife ni. To amma ina so idan ka kawo kalmar nan da ka kawo cewa Fulani kaza kaza, ai wanga abin kunya ne ma a gare mu yau. Yau mu auna mu ji, ai ka daina ma faɗin asalin Fulani yanzu, bai kamata ba. Yau duk dabbar da ka sani a Najeriya, arewacin Najeriya inda ake sata ga, don Allah ina so ka faɗa min mutum ɗaya tak wanda aka faɗi cewa ba Fulatani ba ne. Kaga babu a harkar nan ta'addanci. Amma ba shi ne sa a ce mu ba mutanen kirki ba ne, na yarda da haka. To amma zan yi so ka gane da turbar da ya kamata ka hau, ai tsarin da ake a Najeriya ba musulunci ba ne, dan da musulunci ake bi da ba mu koka ba. To ba tsari na democracy shi ya kawo haka, kundin tsarin mulkin mu shi ya zo da haka. Bai kamata a ce mace ba ta yi ba. A kwanan kullum idan za mu, yana da kyau mu roƙi Allah ya kawo mai mana adalci, ba wanda muke so ba. Idan mace ce ta zama adala a gare mu, ai mun warke. To waɗanga mazan yanzu ka duba gaba ɗayan su ta wane ne aka dace, sai dai a ce dama dama gada a ce baka cewa.
Amma ba ga gwamnan ka jihar Neja an ce yana ta aiki ba, dan Hausa?
Yawa, to shi kenan, haka din ne, kamar yadda nake ji an ce na Gombe an ce wai yana yi. Harka ce ta damfara. Ai an ce ana yi, damfara ce, ba wai ake yi ba. Harka ce ta damfara.
To abu ma 1-1 ne, ba za ka bari a yi 1-0 ba.
Inda mace ce ta zo sai muna adalci, ai wallahi babu komai. Dan uwana, mu tsaya cewa in mace ta zo ta mace yi muna adalci yayi daidai. Yanzu kana Najeriya, wace ce shugaban alƙalai a Najeriya? Ai mace ce aka naɗa. Amma ka duba ta fara kira ga cewa abinda alƙalai ke yi ba daidai bane. Kaga babu namijin da ya faɗi haka. Kaga wanga abu muke so a haka yayi daidai. Sabanin da duk da kake tunanin ana iya juya mace, akwai wadda ba za a iya juya ba, ta san ɗin kanta. Kamar yanzu ana maganar matasa, in har gobe duk basiran matashi bai ko ya hau abin nan da ka jana wasu ba zai hango abin da cijo hango ba. Abin da ya sa dattijawan kirki ne ba su hito suna magana ba, shi yasa kake jin cewa a'a ba babu dattijawan kirki ba ne. Ai magana ce ta kirki shine dattijo. Yau in kai so kana faɗin dattijo kake baka abin da ya kamata, ai baka ɗauki kalmar dattija ba ya kare.
To dan Hausa, lokaci ya riga ya tafi.
To ina muku fata alkhairi, ubangiji Allah ta
To muna godiya, gaishe da bago. Masu kallon mu, shirin siyasar mu ayyukan kiran da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Kasancewar lokaci a za mu takaita kiraye kirayen naku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana Usman Muhammad daga nan Abuja.
To ina gudumar ka a cikin shirin?
Abdul Fatah, zan yi tsokaci akan wayannan sabbin 'yan ta'addanci da suka shigo.
To, sannu, barka da shigowa.
Yawwa. Na taɓa gaya maka wani shiri na gaba da muka yi da kai.
Na baya.
Na baya. Shi internal security. Najeriya inda ta samo matsala, kuma za mu ci gaba da samun matsala ko muna so ko ba ma so.
To, subhana, bayan wanda muke cikin?
Ina gaya maka, kar ka yi deceiving kanka.
To.
Ai provided muka wulaƙanta internal security, 'yan sandan Najeriya, muka maida su ba kowa ba, ba komi ba, wanda shine responsibility nasu, ba soja ba. Yau shi yasa da 'yan sanda suka gane cewa an wulaƙanta su, an jaye su daga harkokin gwamnati, sai suka jaye hannuwansu suka koma gehe suna kallo.
Abin da ya faru kenan.
Abin da ake ciki kenan, kuma abin da za a ci gaba da shi kenan. Yau ba a maintaining din internal security a Najeriya, ina gaya maka. Aka ce muna komi sai soja, komi sai soja. Wannan ba responsibility din soja ba ne ba, internal security. Yau ba yaƙi muke da wata ƙasa ba, cikin gida ake yi. Waɗanda ke da responsibility ɗin nan kun wulaƙanta su, kun ƙyale su da su da iyalansu, kun yi ta batunsu. Su kuma da suka gano cewa su intelligent ne, suka jaye suka ba ku wuri da ku da sojojin, suka ce a yi mu gani.
Na tare da fatan za a takaita, lokaci ya tafi.
To, ina gaya maka, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ba a koma da haka ba, wa'annan yan Lakurawan, billahi allazi sai sun ba northern Najeriya mamaki.
Subhanallah, to Allah ya sauke, Allah ya kiyaye mu.
Allah Ubangiji ya tsare mu.
Amin ya Allah, muna godiya ƙwarai da gaske.
To idan za a hita batun wa'ancan mutane, a dawo ma gaskiya, a koma ma gaskiya.
Na'am. To, muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am, assalamu alaikum. Tare da fatan ɗan Hausa za ka yi minti 1 domin lokaci ya cin mana.
Barka da rana, barka da ƙoƙari.
Barkan ka.
Kana tare da Abubakar ne mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina. Ina bako barka da zuwa wannan gida mai albarka.
Yana amsawa.
Amsa.
Sai masha Allah, wata kan ni ma dai zan tura ne akan wannan maganar da wannan bawan Allah ya sauka, akan maganar da ya tsara da mu ne shi abin da ya damun mu. Dangane da su waɗannan sabbin waɗannan mahara ɗin da suka shigo a Najeriya, suka shigo arewacin Najeriya, din ba zan ce sun shigo Najeriya gabaki ɗaya ba. An wato su ne arewacin Najeriya inda ake so a ƙara su wargaza mu. Kullum ina ƙara kira ga ainihin shugabanninmu manya na arewa su dunkule gu ɗaya da gwamnoninmu gabaki ɗaya. Dan ma ba su da 'yan sandan kansu ko su kansu, misali su ɗauki ta hukuma mai ƙarfi wadda za su ɗauke su suna ba su kayayyakin aiki. In dai da gaske suke yi, wallahi za su kakkaɓe wannan abu. Ko da waɗannan mutane ba 'yan sanda aka ɗauka ba, amma za su yi aiki fiye da na 'yan sanda. Su 'yan sanda ai an watsar da su ne. Ina mai tabbatar maka duk wani maganar tsaro a Najeriya, wallahi ɗan sanda ko kuɗi ka ɗauka ka bashi ka ce kana so ka gano abu kaza, ina mai tabbatar maka ɗan sandan Najeriya sai ya gano maka wannan abun a hankali a hankali, sai ya gano maka wannan abun. To amma a yau ɗin nan an yi watsi da su gaba ɗaya saboda ba kishin al'ummar arewacin Najeriya ke yi ba. Duk abubuwan da suke faruwa nan a arewacin Najeriya suke yin su. Ya kamata a ce mahukuntan mu su ɗauki mataki akan waɗannan.
To, muna godiya ƙwarai da gaske, dan Hausa. To amin, muna godiya ƙwarai da gaske. To a honorable, gashi muna da minti 2 da ya rage mana, me za ka yi cewa dangane da abin da ya faɗa kafin mu karkare shirin gaba ɗaya?
To, a bayanin abin da ya faɗa, daman ba yau na fara faɗan wannan abun ba. Na faɗa kuma na sake na faɗa, mutanen da ya kamata a yi amfani da su domin a kawo ƙarshen wannan insecurity din is an internal affairs. Ya kamata a ce jami'an DSS ɗinmu ne da 'yan sanda. Muna da ƙwararru a 'yan sanda wanda aka yi training ɗinsu domin irin wannan combating ɗin insecurity na internal issue, irin su Mopol kenan. Su ya kamata a saka a gaba domin a yi ending wannan crisis ɗin. Amma power da aka bawa sojoji suke fada da abin, to shi yasa abin ya kawo wannan lokacin. Soja is there to defend the nation, ba wai internal crisis ba.
What we are facing, internal crisis ne. So in faɗan cikin gida kuma daman akwai jami'an tsaron farin kaya da na 'yan sanda, su ya kamata a tura gaba su je su yi wannan abin nan din. Yau in za a yi mobilizing DSS, a yi mobilizing din 'yan sanda da kyau, a ba haɗa su, a ba su fili, to na yi maka imani da Allah, wallahi tallahi ƙasa da 'yan watanni za a kawo ƙarshen wannan abu, saboda babu information ɗin da DSS ba su sani ba na harkan wannan abun na dai. Kafin abu ya faru sun riga sun ba da analysis, sun ba da yadda zai faru, ta inda zai faru, ga yadda za a yi tackling ɗin shi da komai sai sun ba da. Amma menene? Saboda akwai difference na answering din command, different way of answering command. Su DSS ba su isa su cewa sojoji su yi dole ba. Su kuma sojoji ba sa ansan command daga hannun DSS. Ko sun ba da report din, ba dole ne su yi aiki da shi ba. So abin da ake samun problem kenan, kowa na ƙoƙarin ya yi satisfying din abin da yake so ne kawai ya abin nan.
Kawai.
Amma kullum na ba da shawara a cire sojoji out of the combat na insecurity a Najeriya, a mai da su barrack ɗinsu, a ajiye su.
Kwarai da gaske.
A ɗauko 'yan sanda da DSS da 'yan sanda su yi generating su ƙara empowering ɗin MOPOLs ɗinsu da DSS, a ba wa DSS jiragen yaƙi, a ba wa MOPOL jiragen yaƙi, a tura su, ka je ka gani. Na yi maka imani, ka bada wata 2 sai an yi clearing ɗin wannan abin duka.
Na'am, to masha Allah, honorable, muna godiya ƙwarai da gaske. Muna godiya da amsa gayyata da kai a daidai lokaci, kuma za mu bar shi alabashi don muka tara wani wato shirin. Masu kallon mu duka duka anan zamu dasa a cikin shirin namu ne a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Suna na Abdul Fattah Hassan da na shirya na kuma gabatar, sai kuma bakon nawa, Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, matashin ɗan siyasa ne kuma ɗan kasuwa kuma mai sharhi da fashin baki akan lamuran siyasa da kuma na yau da kullum. Sai abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, sai kuma mai lura da shirin, shugaban sashen Hausa, Malam Umar Muhammad Gombe, nake mana fatan mu kasance a mako a cikin shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Alaikum assalam.